Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Idan ba ku shagala ga, muna cikin littafin na mai suna Mijin Buzuwa, wanda muke kawo muku a cikin wannan YouTube channel ɗin namu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, sannan kuma muna godiya sosai da kasancewarku a tare da mu. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne a inda mijin Buzuwa ya je neman Khadija yayin da ya shiga cikin wani yanayi mara daɗi kuma da ciwon kai. A ƙarshe dai da suka rabu cikin hayaniya, wanda sakamakon ta ɗaga mishi wayar Buzuwa ne. Maryam kamar jira na take in gama ɗebe kayan da ke a jikina ina zama, ta ce, "Amma friend, zurfin cikinki ya yi maki yawa wallahi. Ashe wannan guy ɗin da ake nema ruwa a jallo ɗan uwanki ne, ban sani ba." Saurin kallon Maryam na yi, na ce, "Ruwa a jallo ake neman sa? Me yayi kuma?" Ta ce, "Tsadan ganin gare shi wallahi mana. Gashi dai matashi ne, amma Allah ya kai shi ga babban matsayi." Na ce, "Wani matsayi ne gare shi wanda kike zuzutawa haka wai? Kai haba friend, zaki ce baki san ko shi waye ba? Kina tare da shi haka, mutumin nan fa na hango tsantsan sanki a ƙwayar idon shi." Na ce, "Baki hango gaskiya ba, idon ki bai hango maki gaskiya al'amarin ba. Kuma ko da kin hango ma, bai taɓa zama gaskiyar magana ba. Mutumin da gidan shi ya fi ƙarfin shi a ƙarƙashin mulkin ki mace yake wanda bai da mutunci duban 'yan uwan shi." Tunda na fara magana ta kafe ni da idanuwanta. Shiru ne dan na farga na fara sakin layi. Dariya ta yi ta ce min, "Kin dakata kuma mana." Na ce, "Bar ni da abin haushi don Allah." Kwantawa na rigingine ina tunai a raina, sai kuma na bushe da dariya ni kaɗai. Kallo na ce tana mamakin abin da nake yi wa dariya haka ni kaɗai. Ta ce, "Yau akwai bura uba a gida." Samad ta ce, "A kan me kuma?" Na ce, "Ke dai bari. Buzuwar matar shi ta bugo waya tana tambaye shi." Na ɗauki wayan na ce mata, "Gashi nan wuri na bai da lafiya." Ido ta zaro waje ta ce, "Kika amsa kiran matar tashi Khadija?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ina dariya na ce, "Za ta gane shayi ruwa ne Maryam. Ba gani take ta mallake shi ba, ba macen da ta isa ta zo kusa da shi, hatta uwar shi ta raba shi da su, duk 'yan uwa ganin su take mugai ne, ba ta yarda da su ba. Kirikiri ta hana matar shi zama a ɗakinta, dole yanzu sai da ta koma gida take zaune, ba ruwan shi da yaran shi ya haifa cikin shi." Ta ce, "Khadija, kina nufin wannan guy ɗin yana da iyali haka? Dama idan ka gan shi sai ka ɗauka ko auren farko bai yi ba a rayuwar shi." Na cewa mai iyali ne da kike ganin shi wurin nan? Auren gata ya samu ga iyayensu shine kuma bai iya riko ba saboda buzuwar matar shi. Na ce, "Wasa farin girki, yanzu muka fara wasan da ita, sai na manna mata ƙaramin hauka a zuciyarta tunda ta ce ba ta son hulɗar shi da kowace mace. Haɗuwa 10 za mu yi da shi, saƙo 10 zan tura mata, mu je zuwa. In dai ni ce, kowace mace da dabararta ake haihuwarta, sai dai na wata yafi na wata kissan. Khadija, kin ko san kin san macen buzuwa, macen buzuwa fa duk inda take shu'uma ce, bata bari miji ya zauna da matar shi lafiya sai ita." Na ce, "Maryam, kin san ko matan Mina ko waye su, ba buzuwa ba, ko tsakiyar matan Maraɗi za a kai ni, na shirya mata in dai akwai ayar Allah. Zan bi dare in bi rana sai na nuna mata mu ma matan Najeriya akwai shu'umai cikin mu, ai ban da matsala tunda na san lagonta. Allah ya ba mu sa'a," ta ce. Na ce, "Amin." Sai na girgiza kai na ce, ba wai da manufar ya so ni har cikin ran shi nake wannan abin ba. Yi dai nake in nuna mata boka da malam ƙarya ne. Ta ce, "Yanzu yaya kuka ƙare da shi?" Na ce, "Kora ta yayi daga motar shi kai tsaye." Dariya ta kwashe da shi ta ce, "Ai ba za ki ƙara ganin shi ba ko?" Na ce, "Gobe ma ya yi nisa ki gan shi nan. Ai ni abin har mamaki nake ji wallahi." Ta ce, "Dan dai kin ce buzuwa ce matar shi, amma da sai in ce wani namiji zai same ki ya bari ki kubce mishi? Khadija, kyau Allah ya baki, tsayi da gashi, ga ilimin addini da na boko kin tara. Rannan da na ji kina karatu wallahi har rudewa ne na raya a raina da na je gida komawa zan yi makaranta ni ma na samu in sauke. Tun ina karama fa na sauke Maryam, yanzu haka ban bar karatu ba, don ina nan ne bana zuwa, amma a gida ban wasa da karatu ko kaɗan. Kin ga yayata malama ce sosai wallahi." Ta ce, "Ai na ga alama tun haɗuwa na da ke. Idan kuna waya ita za ta na makaranta, ko gata tana shirin fita makaranta.
Me ya fi wannan daɗi ga mace? Na ce kin ga mu zama ya kawo kakanninmu zama garin Minna, amma asalinmu 'yan wani gari ne da ake kira Kawoje. Tun ana haɗe da Sokoto da Nijar, yanzu haka mu ba mu san gida ba. Mu Fulani ne asali wallahi. Mahaifiyarmu ce ƙwarin Minna, amma saboda zama muka juye muka zama mutanen Minna. Baki sanin mu baƙi ne idan ba mun faɗa ba ma. Haba, nature ɗinki yayi kama da na Fulani, ashe ma ke ruwansu ne. Na ce a da kenan, ina so zuwa garinmu sosai in ga 'yan uwana wallahi. Dan an ce har yanzu 'yan uwanmu suna garin, don daddy ɗinmu shi ya san garin, har yakan je lokacin da bai tara iyali ba haka. Ta ce ya kamata ku nemi gida su san ku fa. Na ce muna da burin haka ni da ya Amina, ai sai dai kin san abin sai an shirya ne. Ɗakin shi ya nufa ya fara cire kayan shi, zuciyar shi yana mai soya, yana jin kamar ya ganin a gaban shi ya shaƙe ni don haushi da takaicin da yake ji. Nafisa ce ta zo ɗakin, har lokacin a hasale take, daidai ya fito daga wanka ta yi mai wani mugun kallo ta ce yau sai ka faɗa min gurin wacce ka je har ta ɗauki wayanka ta kira ni da shi. Bai yi magana ba sai ƙoƙarin saka jallabiya da yake yi a jikin shi. Ta ƙaraso tana ce mai wata 'yar iskar 'yar kasada ke son shiga rayuwarka Samad. Ido kawai ya tsira mata yana kallonta ba tare da ya yi mata magana ba. Ta sake maimaita tambayar shi, Samad, ka faɗa min wace ce ka je wurinta har ta ɗauki wayanka? Ta ƙaraso tana riƙe mai kwalar dogon rigar da yake a jikin shi. Yanzu kama hannuwan nata ya yi ya murɗe ya wurga ta saman gado. Ya nufi inda turaren shi suke ya ɗauko yana fesa a jikin shi. Ta ƙara juya ta nufo shi a hasale tana cewa kun ji kun gama iskancin ku shine ka dawo gidana kana min wankan tsarki a nan. Da mamaki yake kallonta, ya buɗe baki da ƙyar ya ce Nafisa, yau ni kike wa zargin aikata zina da wata kace? Ta ce dole in maka Samad, me ya haɗinka da wata mace? Ya ce da ni mazinaci ne da a kanki zan fara, tunda da shi kika gabatar min da soyayyarki farkon haɗuwanmu da ke. Haushin maganar shi ta ji sai ko ta haushi da duka da yakushi tana ture shi, tsayawa yana kallonta da mamaki. Jaye ta ya ƙara yi ya hankaɗa ta gefe ya fice daga ɗakin.
A gidansu kuma Nafisa ne ke waya da ƙawarta da ta baro su a can Kaduna, wacce suke kira da Madam a cikinsu tantiriya ce ta ƙwarai na faɗa.
Ta biyo shi tana zagi tana uwa ta uba. Ya shige ɗayan ɗakin ya ƙyale ta. Yana shiga wayar shi na ƙara ya ɗauka Yusuf ne yake son faɗa mashi ya gama tsara masu tafiya da za su yi Kaduna.
Da mijinta, sai dai kamar ita ce mijin ba mata ba, don sai yadda ta yi da mijin a gidan.
Ya ce sai dai abin da za mu saya wa yaran nake son mu ɗauko Khadija ta zaɓa mana abin da ya dace da su.
Idan ta ce kada ya zauna bai isa ya zauna ba. A taƙaice dai ya zama mijinta ce ga Madam ko ƙawayen nata za su iya aiken shi ya tafi komai nisan wuri ko da da ƙafa ne sai ya tafi ya dawo.
Tunda mu ba zaɓen kayan yara muka iya ba. Cikin mamaki Yusuf ɗin ya ce ta yi ma wani abu ne kuma ban sani ba.
Ita ce Nafisa ta kira tana son faɗa mata abin da ya faru da ita bayan barinsu Kaduna.
Ya ce me ne mata ba ta min ba yanzu haka in ka saurara za ka iya jiyo hargowar Nafisa akan Khadija.
Ta ɗauko wayanta Madam ta soma nema a wayar, sai dai wayar nata ringing ba a ɗaga ba wayar ba.
Da sauri Yusuf ɗin ya ce da shi kai haba sun haɗu ne ko me, ko ta samu labarin Khadija ɗin ne?
Takaici ne ya kama Nafisa. Ta ja tsaki tana faɗin 'yar iska ko gidan uban wa ta shiga waya Na ta ringing haka bata ɗauka ba har ya katse bata ɗauka ba.
Ya ce ba su haɗu ba sai dai yau ƙaddara ya haɗa su a waya na. Nan ya koro mai abin da ya faru. Yau ɗin dariya sosai Yusuf ya kwashe da shi lokaci guda ya ce kai Khadija akwai jan magana da rashin tsoro.
Kin sake kira ta yi layin ta yi a lokacin sai ta ji gaba da tunaninta tana yi tana kaɗa kafaɗarta da ƙafarta ɗaya da ke harɗe.
Ya ce ni yau ta ja min masifa da fushin Nafisa a gidan nan. Ban son wannan baƙin kishin na Nafisa wallahi idan ya tashi ba ta ji ba ta gani.
Babu abin da take tunawa sai irin shirmen da ta tafka jiya ɗin akan baƙin kishin da ke damun zuciyarta akan mijinta wanda take mashi son da ba taɓa yi wa wani abu ba, sai dai kuma a ƙasan zuciyarta ba so bane can na har abadan dan da zai iya shiga wani halin jarabtar rayuwa.
Imagine wai har ni Nafisa ke mazan ginzina yau. Interested, ashe yau ta san zaka iya ƙara aure ko wani lokaci kenan. Wow, I'm impressed da jin wannan labarin. Allah ya sa haka ya sa ta fara gyara halinta. Rikici kake son jawo min Yusuf da ka haɗa ni da wannan aljanar yarinyar mai shegen rigima.
A yanzu tsaf za ta iya gudun shi ta koma wa mai maski.
Wai dole sai ita ce za ta yi min wannan aikin ne?
Wayan nata aka kira ya hana ta ƙarasa muna jin birnin zuciyarta sai ta ɗan sake guntun murmushi tana ɗaukan wayan nata tare da faɗin alo ina kika shiga nake ta kiranki baki ɗaga waya ba.
Kana son mu canza wata ce? Ya tambaya shi a cikin gatse. Ya ce no. Da sauri ya ce ta faye matsala ne wallahi. Ya ce da matsala nata za a gyara komai, kai dai ka ƙara haƙuri don Allah.
Cikin muryar barci Madam ɗin ta ce tana hamma baki hangale bata fasa magana ba duk da tana hamman ta ce wallahi barci nake yi tun da rana.
Ya ce wallahi yarinyar ta fara shiga raina amma kuma ta fiye matsala ne ai. Yanzu yaya zan iya shawo kan Nafisa a gidan nan?
Tsoki Nafisa ta ja tare da faɗin barci sai ka ce wata mai ciki ko kasa ni dan Allah watsake fuskarki ki ji ni magana nake son muyi da ke ki ban shawara.
Gaba ɗaya ta birkice min yau kan kishin wacce ma bata sani ba har da duka na fa take yi. Duka kuma subhanallahi, kai kuma sai kai tsaya tana dukan ka kome. Ya ce to me zan mata Yusuf?
Madam ce Ta ce ina jinki matar manya.
Ƙit Yusuf ɗin ya kashe waya, alamar ya ji haushin magana abokin nashi.
Daɗi Nafisa take ji idan su Madam na faɗa mata wannan sunan. Madam ɗin ne ta ce ke nake sauraro fa.
Dariya ya soma yi bayan ya kashe masa Samad waya, ya ce komai na zuwa yadda nake so, da alama Samad ya fara son Khadija.
Wallahi ke dai madam kin san ko sai da munafukar tsohuwan nan.
Waya na ya kira bayan mun gaisa yake tambaya na ashe yau mutumin ya zo gurinki shi kaɗai?
Ta haɗa mu da yarinyar da nake faɗa maku ta ce mu rage mata hanya, don Allah ki bari madam ta faɗa.
Na ce eh, dan matsalan ya zo min wai ba shi da lafiya.
Ita ko ta ce sosai kuwa, ai sai da muka ɗauke ta a mota ɗaya muka tafiyan.
Sai bayan na taimaka mai da magani ya ji sauƙi ya soma karanta min haukan shi, wai na fitan mai a motar shi tun bai balbala ni ɓaɓɓalla ni ba.
Ta ce yaya kika bari haka ya faru? Dan Allah kin ko san in mijinki neman su mata yake ido a rufe, na sha faɗa maki ki nisanta shi daga kowace mace in ba muharraminsa ba bace har kika yarda hakan ya faru.
Dariya ya ce me ya haɗa ku har haka? Na ce bakin rigima na ya sani ɗaukar mai wayan matar shi da take neman shi, ganin kamar barci yake wayan na ta ruri, ni kuma sai na ɗauka.
Ke dai bari madam. Na nuna mishi rashin yarda na ga hakan amma ya rufe ido ya ce shi ya ce umarnin mahaifiyar shi ce dole ya bi.
Dariya ya sosai a lokacin ya ce aiko na san yau suna can suna tafka fitina a tsakaninsu.
Madam ta ce yaya kuka yi a motar injin baki ba su ba su damar sakewa da juna ba a motar.
Kin ja mishi aiki yau. Na ce shi ta sha ma matsoracin namiji kawai.
Ta ce ai in faɗa maki ban yadda ko ɗaga kai yayi ya kalle ta ba, kuma ni ma ban sake ayi hakan ba.
Wannan ma ko ga mazan 'yan uwan shi na san matsoraci ne wallahi. Dariya Yusuf ya yi sosai ya ce to yanzu na kira ki ne don Allah gobe idan kina free za ki taimaka mana da sayan kayan yaran Samad don Friday za mu shiga Kaduna insha Allahu.
Sai dai mun kwashi rikici da shi sosai da muka iso gida wai zai tafi ofis a sauke shi sai a wuce da ita. Buɗe mashi wuta na yi sosai in faɗa miki ƙawata. Sai da muka yi kace-kace da shi na kuma hana shi fita sai da aka kai ta aka dawo sannan ya tafi.
Na ce idan da shi ne gaskiya ba za ni tafi ba. Ya ce saboda me Khadija, ke fa kika kawo wannan idea ɗin, za ki ce kuma ba za ki tafi ba.
Da haushi da baƙin ciki ya kama ni duk na farfasa kayan falon nan gaba ɗaya don in nuna mishi ɓacin raina don gobe kada ya ƙara min haka.
Ki daure ki ƙarasa ladan ki dan Allah, ai ba dan shi zaki ba. Yaran fa kika ɗauki alƙawarin taimakawa saboda Allah. Shiru ne ya ce me kika ce?
Madam ta ce kash ai ke kin ji matsalar ki, ke da zaki bi shi da lallama ki nuna mai ba wata mace sai ke a duniya, daga baya sai mu sake shiryawa.
Na ce a hankali na ji sai dai idan ya wuce gobe ba zan samu fita ba don ina da exam Talata kuma zan wuce gida.
Ta ce madam idona ya rufe a lokacin da kishin ganin wannan yarinyar a kusa da shi, amma da ya fahimtar da ni shi irinsu ba su gaban shi.
Ya ce na gode Khadija, Allah ya biya ki da alherinsa yadda kike mana Allah ne kaɗai zai saka miki. Sai mun haɗu goben za mu yi magana Allah ya kai mu.
Shi yanzu wace mace zai kalla ta ba shi sha'awa?
Na ce da shi. Na kwanta cike da tunane-tunane a raina wai dama da gaske akwai mazan da suke irin wannan rayuwa a gidajensu.
Sai na ji hankalina ya ɗan kwanta a lokacin. Madam ta ce amma kin so ki ba da mu wallahi.
Dan dai ni na san mahaifinmu zaki ne zaki ne a gidan shi akan iyalin shi.
Kai kin ma dai kwafsa wallahi, yanzu ke ko irin matan Abujan nan ya laluba maki har ki ta da hankalinki haka, mu da ke da wuƙa a hannunmu nama kawai muke jira.
Wai duk gidajen masu kuɗi haka yake ne rayuwansu sai mata ke juya su yadda suka ga dama.
Kawai yanzu idan ya dawo ki je ki bashi haƙuri akan abin da kika yi mai ɗin don kada ya zargi wani abu a gare ki.
Idan ka gansu a waje sai kai masu kallon isa da izza, amma a gidajensu sai ka raina su.
Kin ga za ki ji a bakin shi ko ita wannan yarinyar wace ce a gare su, kin dai san yadda za ki bugi cikin shi ai mu ji komai a sauƙaƙe.
Yaya matan shi kamar matashi kamar Samad zai zauna ya ce tana juya shi haka yadda ta ga dama kuma take so, kuma yana sunan miji a gidan shi, gashi da ilimi da ya dace ya yi amfani da shi a ko ina ya kama, amma mace tana juya shi son ranta.
Ta ce zan yi kamar yadda kika ce ɗin amma ba yanzu ba, zan dai saka ido in gani idan suna tare ko ba su tare sai mu san abin da za mu yi daga baya.
Kwafa ne na ce wallahi gobe za su ga tsiya don sayayya zan yi masu kamar na hauka, in ta gani ta haukace da tushe.
Sun ɗauki lokaci suna magana a kaina ana ta ƙulla sheri da tuggu akan mazajensu kafin su yi sallama.
Washe gari na ce ma Maryam ta shirya za mu fita da su yaya Samad za su zo mu yi wa iyalan shi siyayya.
Madam ta ce za ta kira zuwa gobe ta ji inda wani matsala kuma. Na gama shiga da komi ɗakina da taimakon wata 'yar gidan namu da ta dawo ta ganni da kaya ta tsaya taimaka min.
Ta ce to da murnarta. Mun shirya tsaf dan Yusuf ya bugo min waya suna kan hanya zuwa, wani ɗan abu ne ya tsayar da su yanzu.
Kayan jikina na fara cirewa sannan na fara gyara kayan.
Sun iso wayan Yusuf ya shigo min gasa a ƙofar mu. Na ce ga mu tafe.
Ina aje komi a inda nake buƙatar shi.
Ya ce ke da wa Khadija?
Na gama na zauna ina tunani a raina.
Na ce da ƙawata Maryam za ta taya ni zaɓen kayan ne sai kun fito.
Ba komai nake tunani ba sai mijin buzuwa da Allah ya jefo a rayuwana.
Ya ce min sun iso. Mun fito daga gidan kwanan namu na ɗalibai muka hango su can nesa kaɗan inda suka aje motarsu muka ƙaraso wurin.
A ɗan lokaci ya taimaka min yau gani da kuɗi a hannuna wanda ya kai dubu ɗari ta dalilin mijin buzuwa da iyayen shi duk na same su.
Motar Yusuf ya fito ya buɗe mana muka shiga ya rufe sai da muka zauna muka fara gaida su wanda ni dai kusan Yusuf kawai na gaisar.
Waya na ɗauko a cikin handbag ɗina ina neman layin ya Amina don in faɗa mata abin da ya faru. Don komi ya faru dama nakan kira ta in faɗa mata.
Maryam ne ta ce da Samad yaya jikin shi? Ya ce cikin daga ɗaga hannu da sauƙi.
Kira uku ta ɗaga wayan ina ji ba ta kusa da wayan ne a lokacin mun gaisa nake tambayar yaranta ta ce suna lafiya sun tafi Islamiyya.
Sai lokacin ciwon kan da ya zo da shi jiya ya faɗo mishi a rai don fitinan da suka kwana suna yi da Nafisa ya sa ya manta da komai nashi.
Na ce anti kin san wani abu da ya faru yau? Ta ce ina zan sani Kadi, ni da ke Kaduna zaune kina Abuja ke.
Ƙawarki bata magana ne? Yusuf ya kawar da shirin da motar ya yi a lokacin Maryam ne ta bashi amsa da faɗin ai ita ce dai magana ya zama aiki a gare ta.
Na ce anti yau na haɗu da mijin buzuwa da na je sayayya. Ta ce kun sake haɗuwa kuma again? Na ce wallahi anti wai duk wannan uban kayan da na sawo na zo biya sai aka ce min ai ya biya bayan da suka sauke ni ranar ya direba 50,000 ya bani.
Ni kan ko aku ya gane ni ya kauce min wurin zuba. Ashe kuna da aiki shi yasa abin ya zo muku daidai. Na ji mamakin da kika iya zama da wannan mai zubin 'yan ruwan.
Kai da gaske Khadija? Na ce wallahi anti kuma su suka kai ni gida sai dai shi bai so su ɗauke ni ba.
Dariya ta ɗanyi tana cewa ashe kai ma kyawunta na ruɗa ka haka.
Sai abokin shi ne ya ce saboda mama ne suke min haka.
Haka take ruɗa maza a cikin makarantar dama wajen makarantar amma kusan kun san me wai duk wannan bata gama me mata ba har yanzu ga kyau yana tafiya a banza a gurin maza.
Dariya ta yi ta ce to Allah ya saka da alheri. Ki dai bi a hankali inda duk kuka haɗu don buzuwan nan ba imani ke gare ta ba. Tana iya komai akan mijinta.
Tsuki ya ja tare da juyowa ya ɗan watsa mata harara lokacin da take faɗin ni wallahi ina son ganin lucky man ɗin da zai iya sace zuciyar wannan 'yar ƙwalisar yarinyar.
Ya Amina ni ina ma zan ƙara ganin shi kuma Allah dai ya tsaga rabona daga aljihun shi wannan karon mutumin da koyaushe take a cikin haɗe fuska banda gaisuwa me zai haɗa ni da shi kuma. Daga haka muka kawar da zancen shi muka ɗauko na iyayen.
Zaki ko sha zaman jira don maza ba su son zuben mace irin wannan da ko ina ta bi surarta na rawa, sun fi son mace mai natsuwa da kamala.
Yayan take faɗa min cewa sun yi waya da baba yana faɗa mata kuɗinsu na ritaya ya kusa fitowa kwanan nan.
Yusuf ya ce har kin sa yau na fahimci wani abu da kika kawo wannan magana haka na yi real sign ba
Ihun jin daɗi ne don murnar iyayenmu za su fita a cikin wani halin talaucin da suka shiga na
Yanzu da yayi maganan nan sai na gane kyauta ne yake yawan ruɗa shi.
Yanzu ma shawara nake in je banki gobe in tura mai kuɗin da mijin Buzuwa ya bani don akwai kuɗaɗen da za su ishe ni a hannuna tunda ina da abinci wadatacce.
Kyawunta ne ke yawan ruɗa shi da na ɗan shiga ruɗanin wannan abin, amma yanzu maganan nan da kika yi ya sa ni a hanya.
Ta ce haka ake so mutum idan ya samu ya tuna da iyayen shi dama da ko kin kyauta wallahi dama sallamanki ya hana ni tura mishi kuɗi wannan watan.
Wato a taƙaice abokina yana ruɗewa idan ya ga Khadija, sai take mashi zubin 'yan ruwa idan ya kalle ta.
Haka dai muka yi ta hira da ita, daga ƙarshe muka yi sallama.
Ta yi saurin faɗin ya gano sirrin da Allah ya ɓoye ne a nan, ai Khadija matar manya ce wallahi.
Na kashe wayana tare da miƙewa na jona electric ɗina don in dafa ɗan abin da zan ci da daddare.
Duk namijin da ya sa'a ta kalle shi da manyan idanun nan nata yakan shiga ruɗu ne, ya rasa inda yake, ina gashi da yake tsoron fita wallahi.
Kira ana saka a wayana ina aiki ina bin kira a don ni gwana ce a wurin iya haɗaɗɗu. Tun ina 'yar shekara 14 na sauke Alƙur'ani mai girma.
Don Allah malam, idan kun gama ka ja mota ka kai mu inda za mu ko ka mayar da mu inda ka ɗauko mu zai fi, ya faɗa ba tare da ya juyo gare shi ba.
Ina ta bin ƙira'an na sake maimaitawa ya kai kashi uku yanzu don duk ya san yaran Minna ya san su da ibada da kamun kai ga girmama na gaba da su a duk inda suke.
Yi haƙuri malam, abin da na gani na faɗa. Yasin Khadija ta haɗu ba ƙarya a gurin nan.
Da wannan halin namu ne nake shiga ran mutane farat ɗaya, kowa tsakani da shi gaisuwa ne na mutunci da sanin girman wanda ya girmama mu.
Kai mai da ni inda ka ɗauko ni, ya faɗa a daƙe. Ni dai na yi kamar ba da ni suke yi ba, kaina yana duke ina danna wayana da ke hannuna muna chatting da Zara.
Na gama na zuba a filet na ɗauko ledar ruwa guda cikin wanda na sayo na ajiye a ɗakina na zauna don in fara cin abinci na.
Yusuf ya ce, kar kai fushi da ni abokina, gaskiya muke faɗa a nan take a deep breath and confess Khadija ta fi matan da kake gani haɗuwa.
Sai ga kiran waya ya shigo mini. Binta ce ta kira ni a lokacin na ɗauka kafin wayan ya tsinke.
Buɗe baki yayi ya zaro ido yana kallon Yusuf da mamaki kalaman shi da ya ji na bazata ya san Yusuf ne kaɗai duk duniya yake iya fahimtar shi lokaci ɗaya.
Hira muka yi sosai rannan da ita har nake mamakin ko nawa ta sa a wayanta. Haka dan mun sake wannan hiran take ɗauko min wani. Har take faɗa min yadda aka yi ranar da za mu toto da Buzuwar yayansu ta ce ba za ta shiga mota da ni ba.
Yusuf ya sake kallon shi ya ɗan langaɓe kai tare da girgiza mishi kai ya ce, don't give me that look. Just say yes to your mind, she is really beautiful as you see.
Mama ta dage da ya zo mata da maganan kan lallai sai sun tafi da ni. Na ce kin ko ga tunda muka kama hanya ba ta yi min magana ba, ni ma ban musu ba daga ita har mijin nata.
Take ya ɗaura fuskar shi ta tamkar bai taɓa dariya ba ya ce, Yusuf, ka yi kuskuren furtan hakan a gare ni don ka fi kowa sanin ban da lokacin yin hakan.
Ta ce wannan ai dama shi miskili ne magana kamar aiki yake ganinsa a gare shi.
Na ce kun yi babban kuskure Yusuf da kuke son kamanta da wannan mutum matsoraci, ko kuna zaton sakewa da na yi da ku kun ɗauke shi da wani manufa ne?
Zai iya zama da kai ku yi awa ɗaya bai ce uffam ba. Haka kuma matar shi Anty Fati ita ma take shiru shiru ba ta magana. Na ce ai yanzu sun samu mai magana a tsakaninsu.
Ba so, ba so ko wani abu makamancin haka cikin zuciyana don ban taɓa ɗaukan haka ba.
Haka ya sa ta samu damar musguna mata yadda take so ai. Ta ce ke kin ko san halin wannan matar shu'uma ce wallahi.
A tsakanina da kai sai mutunci da niyyar taimakonka a zuciyata don rayuwanka na buƙatar taimako da agaji ga wanda ya san shi.
Ta ƙarshe da farko da ta zo ɓoye halinta ta yi kamar wata mutuniyar ƙwarai da ita. Sai daga baya ne ta fita da kalarta. Kowa ya sani bata ƙaunar ko ɗan uwan yaya ta gan shi a gidan nan wallahi.
Tsakanina da ku kuma sai dangantakar irin na zumunci na an fito wuri ɗaya da biye min da kuke yi da kyautatawa.
Na ce wuri ta samu wallahi ni kar nake kallonta don ban ga abin tsoro ba a nan ku dai na fahimce ku kuna bata girma ne don mijinta yana da hali a cikinku.
Da ka sani da baka ɗauki haka ba da zafi don zuciyarka ta baka ba daidai ba. Me yasa za ka yi zaton soyayya zai yiwu a tsakaninmu don kana kyakkyawa, mai kuɗi, mai ji da kai da ilimi da wayewa ko me?
Ta ce ga tsiya. Na ce eh mana haka ɗin ne amma in ba shi ba ta yaya za ku zauna wannan matar ta dinga raina muku hankali har ta ce wai idan tana wuri kada a yi dariya.
To ni duk wannan nasaban naka baya burge ni don ni ina fatan samun miji ne wanda ya san kanshi yake iya mulkata ba in mulke shi ba ko wata tana mulkan shi.
Ta ce ina ma kika sani Khadija ai sai wani lokaci da muka je hutu wurinsu Abuja. Ba girma muka dawo gida kwanan mu 5 ko sati ba mu kai ba matsi ya muna yawa a gidan.
Bari in faɗa maka, ban taɓa jin son ka wallahi a raina don halinka bai mun ba, bai kuma taɓa burge ni ba.
Muka matsa wa ma yaya za mu dawo ga 'yan uwanta nan muna ganin yadda take ji da su amma mu ko falo ta hana mu fito mu kuma koma kamar wasu bare ba 'yan uwan mai gidan ba.
Tausayi ne da fatan alheri ka shirya da iyayenka ta kowane hali don halinka da ɗabi'arka, yanayin rayuwar da ka shiga da komi naka yana buƙatar gyara a yanzu.
Dariya nake mata sosai ta ce Allah ko magana mai ƙarfi wai ba a yi mata a gida.
Ya isa, ya ce da ƙarfi ya faɗa cikin ƙunar rai yayin da Maryam tun da na fara magana take rufe min baki wai na bar maganar.
Ta ce ba kallo ba komi sai zagi da hattara hattara ga Anty Fati da mu da ita muka koma ɗaya.
Idon shi ya yi mai jawur, hankalin shi yana neman barin jikin shi, zuciyar shi yana son tarwatsewa.
Bayan mun dawo sai ga Anty Fati ma ta dawo wai a Kaduna za ta zauna bata iya zama da Buzuwa a Abuja.
Me ya ce ba laifinki ba ne? Ya ja wani irin huci ya furza a bakin shi ya ce, Yusuf, ka juya mu sauke su inda ka ɗauko su don Allah.
Bata bari ko miji ta gani idan yana gida. Na ce ke ki bari don Allah ashe ba ƙaramar shu'uma ba ce. Ta ce baki santa ba ne Kadi.
Ba na son in ƙara ganin fuskar yarinyar nan, na tsane ta wallahi, ba na son ƙara haɗuwa da ita a rayuwana.
Wannan fa ko kashe mu mutum tana iyawa fa. Na ce wanda Allah ya bata ikon kashewa ba wani kan ai ya fi ƙarfinta wallahi ba abin da za ta iya wanda Allah bai tashi da bawan shi ba.
Shi ko Yusuf a ran shi ya gigice da faɗan mu sosai yana rayawa yaushe ne zai samu cimma manufar shi a kanmu, yaushe za su bar wannan halin?
Ni dan Allah har kin ban haushi da wannan maganan naki dan ba a gidanku nake ba wallahi da ta ga tsiya gurina ni fa irin matan barikin nan haushi irin su nake ji.
Me yasa Samai ke biye mata suna haka kamar wasu yara ƙanana? Ya zama mai dole ya shiri mu tun yanzu tun kan mu rabu a hakan.
Ji.
Ba wani ci gaba gashi ya fara ganin hasken al'amarin tun ba a je ko ina ba.
Za ko ki ji nata don ba ta da hali mai kyau ko kaɗan akan mijinta za ta iya yi wa mutum komai musamman ma ce ko waya ta yi da wata rannan sai sun yi jidali sosai da ita ke ta zama mai kaya ko shi yanzu bai da yadda zai yi da ita ne kawai wallahi.
Ya zama dole ya gyara wannan abin tun a nan don ba zai yarda abokin nashi ya ci gaba da zama haka ba. Yanzu in ya bari muka watse a hakan abin bai yi ba wallahi.
Na ce ya dai ga dama ne Binta idan ka gan shi ga mutum har mutum ma amma bai da kuzari gun mace tir yayanku ya zama mijin Hajiya wallahi.
Na ji Yusuf ɗin ya ce, Khadija, ba nufin abokina kenan ba, baki fahimce shi ba ne. Tun farko kin san tun jiya fa yana da haushinki a ran shi, don haka don Allah ba shi haƙuri ya huce da ke haka please.
Haushin abin da Haushin abin da na faɗi ta ji da faɗa muka ƙarasa wayan a rana na kashe ina
Ya ɗan juyo yana kashe min ido sai na Ta. Yanzu bayan na san gaskiya Yusuf suka faɗa.
Sai ko idan wani dalilin zai sa na fita a ranar zan fita.
Halinta daban ne da na sauran matan da ke bi na suna ribibin in so su.
Yau ya dawo a gajiye dan daga wurin aiki ya wuce wuri wasan polo da suke yi, dan ɗan wasanni ne sosai wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo mishi kuɗi a lokacin bai dogara ga aikin shi ba.
Kai tsaye za ta iya faɗa ma gaskiya ba tare da tsoron komai ba kuma ya amfane ka. A sanye ya ce, Yusuf, ban san me yasa take son ɓata min rai ko da yaushe muka haɗu ba. Ba zan ɓata dama ta ci gaba da min yadda take so koyaushe.
Yana buga-buga irin na maza gida da waje shi ke sa yana samun mahaukacin kuɗin da yake riƙo.
Motar ta tsaya a bakin wani plaza babba, ba wanda ya magana.
Wanka yana saka kaya a jikin shi ta shigo ɗakin don juyawa ya kalle ta ya kawar da kanshi ya ci gaba da abin da yake yi.
Yusuf ne ya ce, Bismillah, mun iso, mu shiga mu fito tukun. Fita muka yi a motan, har lokacin jikina a sanyaye nake jin shi don abin da ya faru a motan.
Ƙarasowa ta gare shi tana wani rangaji na ɗaukan hankali shi take sake abin da yake so ya sauko mata har mazaunanta.
Yusuf ne ya zo daidai inda nake ya ce, Khadija, na gode da kika fahimce ni. Ba komi, na ce da shi cikin yaƙe.
Cike da salo ta iso gare shi sai dai tsiyan shi da ita duk gayunta bata damu da saka ƙamshi ba kuma har yanzu ba gwanewa ta yi ba da iya kwalliya shi ne ma yake ƙoƙarin wurin gyara mata idan ta yi wani kwalliyan da bai yi masa kyau ba za su fita.
Muna shiga shi yana bayan mu yana tako a cikin izza da kamala. Maryam ta zo daidai kunne na ta ce, dan dakata mai kujera mana. Hara na aika mata na ce sai dai ya mutu idan sai na jera da shi ɗin. Ya dai ci albarkacin Yusuf da kuma na iyayen shi wallahi.
Ga ta da son ƙarya sai dai ko bokon ƙasarsu bata samu ba kuma babu Allah a tare da ita.
Ɓangaren kayan yara muka nufa inda Maryam ta fara duba kayan ina taya ta. Har lokacin ban sake ban sake ba nan muka shiga ji dan ma yara kayan sawa da sauran abubuwan yara.
Abin ya taru ya mata yawa amma hakan bai hana shi son abin shi ba. Rungumo shi ta yi ta bayan shi ya sauke wani ajiyar zuciya yana ɗan murmushin jin daɗin ganinta.
Mu koma ɓangaren takalma da su sauran abin buƙatan yara har da su tawul da sabulu da su kulan zuwa school.
Ta ce yau ina ka shige haka ne ta dawo ta gaban shi suna fuskantar juna bai ce komi ba ya ɗan je ya ta ɗauko turare yana fesa ma jikin shi.
Muka haɗo da shi a hankali na taka wurin kayan mata na zaɓa ma Anti Fati kusan kala 10 masu kyau da tsada.
Ta ce har da daren ma sai an feshe jiki da turare ko fita za ka yi ne.
Su dai ido kawai suka saka min har lokacin da muka gama.
Sai lokacin ya yi magana ya ce sai zan fita ne zan saka ƙamshi a jikina.
Yusuf ya ce mu zaɓi abin da muke so.
Ke ba ki son ƙamshi ashe yasa baki sakawa.
Ni wani jakka da takalma kawai na ɗauka, Maryam kuma ta ɗauki wani dogon riga da jaka.
Ta ji zafin magana amma ta daure don inda sabo ta saba da gorin saka ƙamshin da yake mata ɗin koyaushe kuma hakan bai shi zai sa ta saba da sakawa ba.
Mun je gun biya muka da ja baya na ga ya ciro katin shi na bakin ya ba su suka ɗebe kuɗinsu suka miƙo mai.
Ta ce mu je ka ci abinci ya ce na ƙoshi ta dube shi da sauri ta ce tare da faɗin ban gane ba ya ce mun ci abinci da Yusuf kafin in dawo.
Mun shiga motar mun zauna. Ya ce kina ganin mun sai komai da za su isa? Na ce insha Allah har mamansu ma.
Juyawa ya nufi saman gadon su yana jawo laptop ɗin shi ta san idan ya fara daƙilan laptop sai ranta ya ɓaci kafin ya gama.
Da sauri ya juyo ya ɗan kalle ni kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Yusuf ya ja motar shi muka tafi.
Idan ta yi magana kuma ya ce business yake a ciki shi ko wani abin dariya ta yi ya ɗago yana dubanta na lafiya kika ƙalau kuwa?
Masu sauraron mu, kada ku shagala, muna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, Laifin Daɗi Ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin.
Sai ya ji ta ce maganan turaren da ka yi ne dai ya ban dariya har na tuna da yarinyar da mama ta saka mu ɗauko rannan baka ji wani irin ƙamshin turaren da take yi ba kamar ta yi wanka da shi.
Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Shin zai samu damar zuwa ga iyalinsa? Sannan kuma ga rikicin da ke faruwa tsakaninsa da Buzuwa, za ma ta bar sa ya tafiya?
Ya ce ta san kanta ne ya sa ta saka turaren haka don kada a raina ta.
Duk da a episode ɗin da ya gabata mun ji cewa za ta yi tafiya ita ma. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun daddaɗan labarin nan da zarar mun ɗaura.
Ta ce shi saka turare kuma har wani sanin kai ne da shi wai ma me ya alaƙanta da mama ne da ta nace sai mun ɗauko ta wai.
Autar Soyayya YouTube channel naku ne.
Yana buɗe laptop ɗin ya ce sai yanzu kike son jin alaƙarsu da mama da kishi ya rufe miki ido baki tsaya tambayan ta ba da farko. Ta ce ka yi haƙuri cikin yanayin tausasa harshe ta ce na san ban kyauta ba kishin ganin ka kusa da wata mace nake yi tun da irin wannan yarinyar da ke cikin ganuwar ƙuruciyarta ga kyau kuma da gani tana kuri da iliminta. Ina tsoron ka hango kyawun ta ne wallahi ka zo ka ce za ka ɗauko min ita a gidan nan wata rana son ka nake har ƙarshen zuciyata ka sani. Ya tsaya yana mata wani irin kallo ya ce don kina kishi na sai ki min hauka? Mata nawa nake gani a rana da ina ra'ayin mata ne za ki san lokacin da zan nemi.